من الشيطان الرجيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدها أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
وكنا ذرية.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ƙawar tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine ini na 11 ga wannan wata mai albarka na Ramadan. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 21 ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Muna cikin Suratul Araf, mun kwana daidai aya ta 174. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 175, kan aya mai karantar da mu labarin ɗaya daga cikin malumman Banu Isra'ila. Na'am, Allah ya ce watulu alaihim.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض، ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث، إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Allah ya ce watulu alaihim. Allah yana magana da manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce watulu alaihim, ka karanta gare su naba allazina atainahu ayatina, labari wannan da muka bashi ayoyinmu. Naba allazi atainahu ayatina, labari wannan da muka bashi ayoyinmu. Ma'ana ka karantar da Yahudu masu jayayya da kai cikin sha'anin addini, ka ba su labari abin da ya faru da ɗaya daga cikinsu wanda Allah ya bashi ilimi na littafi. Allah ya bashi ilimi, maimakon shi aiki da wannan ilimin da Allah ya bashi, fansalakha minha, Allah ya ce sai ya fita daga wannan ilimi. Nan da Allah ya ce fansalakha minha, malama sun ce yadda ka san maciji yana fita daga salumcensa, ya canza wani abin da wata fata, ya zare daga fata shi ta da, to haka ne ya yi akan wannan ilimi. Ma'ana ya zare ya fita daga ilimin da Allah ba shi. Allah ya ce da ya fita daga wannan ilimin da Allah ya bashi, fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi, shaytan ya bi shi, sai shaytan ya zan shine almajiri, shi malami shine malami. Allah ya ce fa kana min al-ghawin, ya kasance daga cikin halakakku. To wannan malamin da Allah ya ce a bara labari nai, malaman tafsiri sun ta bayanai akai, amma mu tsaya akan zantuka guda biyu. Zance na farko na Abdullah da Abbas ya ce huwa Bal'ama ko Bil'ama bin Ba'ura'a, sunan shi Bil'ama dan Ba'ura'a. Yace shi wannan kana indahu ismullahi al'azam, Allah ya bashi ismullahi al'azam, sunayen Allah mafi girma, wanda idan ka roƙi Allah zai karɓa, in ka nemi tsara Allah zai tsare ka. To Allah ya sanar da shi wannan sunayen Ubangiji. To maimakon shi aiki da ilimin da Allah ya bashi sai ya bi duniya. To sai Allah ya ce alabarta ma al'umma, alabarta ma al'umma dukkanin wanda Allah ke bashi ilimi bai yi aiki da ilimin shi ba, a buga mai misali wannan malami. Iri yanda Allah yake buga misali ga masu mulki, ga Fir'aunu iri yanda ya yi, kuma gawar ta kasance har yau tana na aya. To haka shi wannan malami yanda Allah ya siffanta shi har ko da yaushe ana karanta cikin Alkur'ani domin shi ma ya kasance aya ga iri ne masu ilimi. Shi yasa Allah ya ce watulu alaihim, kaga a ta karantawa gare su, a ta labarta musu, ko da yaushe a ta bayyana musu. Ni za a bayyana musu naba'u. In Qur'ani ya zo da kalmar naba'u, to abin nan labari ne mai ban mamaki. Shi yasa Qur'ani in gashi Allah ya ce naba'u, ya shi kire shi da girma, qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun, ko amma yatasaalun 'anil naba'il Kaga azim. To duk ya zo da kalmar annaba'u, lalle labari ne mai kama hankali, labari ne mai ban tsoro ko mai ban mamaki. To shine Allah ce ka karanta gare su naba abin nan, naba allazina atainahu ayatina, labarin wannan da mun ka bashi ayoyinmu. Allah ya sanar da shi, ya bashi ilimi. Shi yasa idan ana batun ilimi, ana misalta ilimi, sai a ce in ka kai da Bil'ama ilimi, ko in ka kai da Bil'am bin Ba'ura, ta yadda su ma mawadata ake musu misali da Ƙaruna, a ce in ka kai da Ƙaruna kuɗi, ko ba haka ba? Kaga dai kowace dai abin nan kategorin mutane da wanda Allah ke buga misali da su. Eh, waɗanda Allah ke ni'imta wa duniya, to sai Allah ta labarta labarin wanda ni'imar da an ka ba su ta gabata. Eh, in ma ƙarhi ne kai, Allah ba ƙarhi jiki, kana alfahari da ƙuriciya ƙarhi gare ka, sai a ma misali da Adawa, yanda Allah ya musu, domin duk wanda dai zai izina ne ga al'umma. To shine Allah ya ce a labarta musu labarin wannan bawan Allah wanda Allah ya bashi ayoyinsa, ya sanar da shi ayoyinsa, sai ya fita daga wannan ayoyin, sai shi ya bi shi kasance cikin halakaku. Ibn Kathir, abin nan, Ibn Mas'ud ya ce huwa rajulun min bani Isra'ila, ya ce wani mutum ne daga cikin banu Isra'ila. Ba'athahu Musa ila malikin Madiyana, Annabi Musa sai tura shi zuwa ga sarki na Madiyana, da'iyan, yana mai kira, ila Allah, zuwa ga Allah. An ka tura shi matsayin adda'i, matsayin mai wa'azi, ya tai zuwa ga sarki na Madiyana, ya karantar da shi umarnin Ubangiji, dokokin Ubangiji. Farashahul malik, sai wannan sarki ya bashi rashawa, ma'ana ya bashi cin hanci, ya ce ka raba kanka daga wannan da'awa, ka to ka baka mulki, a baka duniya, kai zamanka. Fa atahu al-malik, sai wannan sarki ya bashi ala an yatraka dinahu, dina Musa, aka ya bar wannan addini na Annabi Musa. Kuma haka an ka bashi kuɗin, ya fifita abin nan duniya fiye da lahira. Wanda kun ga wannan shari na masu mulki har yanzu, har yanzu idan sun ka lura da wancan malami ne mai faɗin gaskiya, mai zafi, shi kan aƙida ta kan abin da yake yi, to babu kwana. Musamman a ce yana yawan taɓe abin da ya shahe su, sai su ga daman da shi da suke, eh, da shi da abin nan da su da shike. To wani mataki za a ɗauka? Sai ga an ɗauki mataki akan wannan malamin, ƙarshensa a bashi abin da za su ɗauka hankali ne, abin da bai taɓa labari, bai taɓa shi ba, bai taɓa gani ba, yau gashi an mallaka mai, dan dai a raba shi da wannan da'awa. Kake a jima da'awar da yake yi shikenan ta hau. To wannan shari na masu mulki a shiga tun da inda malami kana kira ga Allah, to in ba Allah ya mai tsaye ba, to sai sun ga baya gare ka. Allah ka kare mu. To shi na tunda an ka bashi wannan mulki, an ka bashi dukiya, sai ya bar wannan da'awar, kaga sai ya bi duniya, sai shari'a ya zama almajirin shi. Da maluma sun ce da inda malami ya halaka ya bar gaskiya, to shi da almajirin shi, yayin shari'a ya kuma be shi ne yake yi, domin gashi Allah ya ce fa atba'ahu shaytan, sai shari'a ya bi shi, fa kana min al-ghawin, ya kasance cikin halaka. To sai Allah ya ce walau shi yana da mun ga dama, la rafa'nahu biha, da mun ɗaukake shi akan wannan ilimi, da ya samu daraja akan wannan ilimi, da ya samu daraja abadiyya, da ya aiki da iliminsa, to da zai samu daraja maɗaukakiya. Saboda duk yanda Allah zai ba mutum duniya, ba a haɗa shi da sakamakon lahira. Sakamakon duniya kaɗan ne, bai da gami da sakamakon lahira. To kaga da tun nan ma duniyar ɗin Allah zai bashi ɗaukaka, zai bashi daraja ga idanun mutanen kirki, kuma ga matsayin da Allah zai mai inda alkiyama. Amma shi sai ya zaɓi duniya. Shi yasa Allah ce da mun ga dama da mun ɗauke shi akan wannan ilimi, walakin na sai dai shi akhlada ila al-ardi, ya bi duniya ne kawai. Haka zaka fasara akhlada ila al-ardi, ya karkata zuwa ga ƙasa, ma'ana zuwa ga duniya, ya karkata zuwa ga duniya, duniya yake so he da lahira. Wattaba hawahu, ya bi son ransa. Allah ya ce fa kana fa masaluhu, kai misali wannan malami ka masalil kalbi, kamar misalin kare ne, yanda Allah ya misalta shi misali ne. Allah ya ce kamar misalin kare ne, In tahmil alaihi, in ka kai ɗoki zuwa ga shi kare, yalhaf, sai ya zalo halshi, sai ya yi lallagi, al'adar kare kenan. Aw tatrukuhu, ko da ma zaka ƙyale shi ba kai ɗoki gare shi ba, yalhas, sai dai ya zalo harshe, sai ya yi abin nan, sai ya lallagi, ya zalo harshe yana shasheka. To ku da Allah siffanta kare da'iman, idan ka ganai sai ka ɗauke shi da siffa biyu, ko siffa ya gaji, ko siffa yana da abin da yana da buƙata. Mun gane, saboda harshe yake fito yana lallagi, na alama sai ka ɗauka gajiya ne yayi, ya gaji ne, ko ka ɗauka yunwa yake ji. To da za ka kamai abinci, ka kamai ruwa ma duk ya sha, duka bai hana ya hiddo wannan harshen nasa. Da za ka sanya shi cikin inuwa, duk bai hana dai ya hiddo harshen nasa. Ko cikin kilin da ya kasa shi, sai ya hiddo harshen nasa. To me Allah yake misali, me Allah yake nuni da wannan misali na cewa in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas? Akwai abin da Allah yake nuni tabbas. Abin da Allah yake nuni shine idan malami yana da kwaɗai, to duk yanda ka yi ba za ka raba shi da kwaɗan nan ba, ba za ka iya cika cikin shi ba. In ka ba shi, to sai ya nuna ma yana da buƙata, balantana baka ba shi ba. Kuma duk yanda ka yi, duk yanda ka kore shi, bai koruwa, sai ya komo dai. Duk yanda ta gaya mai magana, duk yanda ta gaya mai magana, baya shan kumiya, bai shan kumiya ka gaya mai magana. Shi dai buƙata shi dai kwaɗan nan dai, buƙata shi dai ta biya. To kuma duk yanda ka baka iya cika cikin shi, yadda ka san kare ne, in tahmil alaihi yalhas, in ka kai ɗauki gare shi yalhas, sai ya zalo harshe, ma'ana ya nuna mashi yana da kwaɗai, yana da buƙata. Aw tatrukuhu, ko ka ƙyale shi dai yalhas. Kenan kamar misali in ka bashi dai, sai ya nuna ma shi mabukaci ne. In ma baka bashi ba dai, shi dai ma buƙata gare shi, ya nuna ma yana da buƙata. Shi yasa shi malami ya lalace babu kamar shi. In malami ya lalace, ya nemi ya karkatar da kwaɗai ne da duniya, to wallahi Allah ya siffanta shi dai gashi da kare. Duk dai ɗabi'ar kare dai. Kun ga shi kare kamar da muka bayani jiya, kowane yare dai kare kare na, kowane yare. Kuma da an ce an siffanta mutum da kare, daman biyu ne, ko ɓangaren kwaɗai ko ɓangaren zina, ko ba haka ba, ko ɓangaren kwaɗai ko ɓangaren zina. Shi ne kuke ganin malumman da suke labewa da ilimi suna cibbace-cibbace, suna ta zinace-zinace da matan mutane, suna ta zinace-zinace da ɗayan mutane. Saboda mi? Yanda Allah siffanta malami da kare, to sai ka same shi ko siffanta tana da shi. Da inda ya bar ilimi ne ya karkata da son duniya, to siffanta ta kare tana da shi. Wanda aka ba al'umma, jagora al'umma, an siffanta shi da wannan siffa, ai ko kaga babu mutum. Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce fa mathaluhu ka mathalil kalbi, misali ne shine misalin kare. In tahmil alaihi yalhas, in ka kai ɗauki gare shi sai ya zalo halshi, aw tatrukuhu, kai ko da zaka ƙyale shi yalhas, sai ya zalo wannan halshi. Ma'ana ya nuna ma alama shi wa abin da wahallina. Allah ce zalika mathalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina, wannan shine misalin waɗanda sun ke ƙaryata da ayoyinmu. Duk masu ƙaryata da ayoyinmu shine misalin su. Akwai ma wanda sun ka nuna wannan shina da addu'ar da Allah ya ba shi addu'a na cewa duk idan ya addu'a to Allah zai karɓa mishi. To sai ana ba shi cin hanci na shi yi addu'a domin a karyar da annabin Allah. Maimakon idan an ka ta yi yaƙi annabi Allah ya ci nasara, to shi ana ba shi cin hanci, waɗancan kahirai na ba shi cin hanci dan dai ya yi musu addu'a. To sai Allah siffanta shi da kare saboda kwaɗai. To akwai kisa har wadda ake kawo, wadda wannan kisa ce Isra'iliya, na cewa shi wannan Bal'ama Allah ya ba shi garantin addu'o'i guda uku, duk idan ya yi su Allah zai karɓa. Za mu kata saboda ko da ka gane ta dai kisa ce Isra'iliya. To duka wannan addu'o'in nashi guda uku sai sun ga kare akan matarsa. Duka wannan addu'o'in nasa sai sun ga kare akan matarsa.
Allah ya jarabi matar shi da rashin kyawu. To sai ta lallaɓe ne irin abin ga na mata, na da Allah shi mata addu'a ta yi kowa kyau, saboda mutane na dariyarta suna gora mata rashin kyau. An ji sai ya addu'a, ya ce Allah ka sanya matata ta yi kowace mace kyau. Sai Allah ya karɓa mai, ko da ajima ta zama mace mai kyau. To ya ta fara ɗauka mai kai na cewa ta yi ƙarfin shi, ta fara ya sha mai aiki. Ashe ita dai ba ta yin shi ne ba, eh, ita dai ba ta yin shi ne ba, tana ta mai jiji da kai irin na mata. Ya ce haka ne. To ka san malami inda ba na Allah ba ne ke ta gare. Ya ce ko ai ko kin gama. Ya ce ya Allah kamar yadda ya ta karya, haka ko Allah ya karɓa, an game shi ta karya, ya kore ta kuma ta ƙi tahiya. To abin aibi ne gare shi, ga su da ɗaya, ga su da ɗaya, kaga addu'a biyu ba salon guda. Sai ka roƙo Allah, Allah kamar yadda ita yadda take da. Ta ce dama duk dan tabarta ya mai addu'o'in gana na shi. Eh, dama duk wannan addu'o'i don su kare akan ta ne, ba ta son ma zan wani abu. Eh, ba ta son zan wani abu. Kaga duka wannan anna Isra'iliya ne, ba tabbas ba ne abi ya kasance haka. To amma da yanda Allah ya siffanta shi da kare, da za a samu wata hanyar da a cewa wannan ya inganta kuma ba abin mamaki ba ne, don komai shi na iyawa. Tunda Allah ya siffanta shi da kare, lalle ba na gaske ba ne. Allah ka kare mu. To shi ne Allah ya ce zalika mathalul qaumil ladzina kadzabu bi ayatina, wannan shine misali wanda sun karyata da ayoyin mu. Allah ce faqsusil qasasa, ka labarta musu, ka kissanta musu wannan labari, la'allahum yatafakkarun, ya yi su tuntuni su gano hadarin kwadai, su gano hadarin kwadayin duniya da hadarin kawar da kai daga ilimin da Allah baka. Duk mai kawar da kai daga ilimin da Allah bashi, ya fifita wani abu na duniya, na kwaɗayin duniya, fiye da ilimin da Allah bashi, dai Allah ce a labarta musu domin su yi tuntuni su gano ba ɗaya ba ne. Saboda ilimi da Allah yake ba ba abin da yake sama ilimi, ba abin da yake sama ilimi. Shi yasa ake son masu ilimi, wanda Allah ba ilimi, malumma su kimanta kawunansu, su kimanta kawunansu. Su malumma su ne uwayen al'umma, su ne uwayen al'umma. Duk matsayin al'umma, malumma su ne shugabanninsu, su ne jagororinsu, su ne masu haskaka musu. To Allah in ba su tsare mutuncinsu ba, su ka koma su da mutuncinsu, kaga abin bai ba, ya dace ba. Iri yanda ake rayuwa yanzu, da yawa daga cikin malumma su sun ka buɗe ƙofa ta zub da mutuncinsu, har da yawa daga cikin al'amari na al'umma sun ka zan ba su da kima ga idanunsu. Sai ka ga irin da yanda malami zai magana cikin karce a saurara mai, yanzu babu ruwansu da malami. Wani ma idan malami ya magana ya ce wa malami ka kama yi mara bakinka, ki kame mana bakinka, mu bari ganin kana da kaza, mu kaza za mu yi ma. Haka babu mutunci saboda Allah. Da tasowa an sani lokacin da akwai kumiya da al'umma, akwai kimanta al'umma. Allah da an ce malam wane ya ce, malam wane ya ce, wallahi za ga an kimanta shi, an girmama shi. Eh, ko da malamin da bai da ilimi ne, amma saboda kamun kai, saboda ana ɗauka ta malami, sai ga ana bashi daraja, ana bashi daraja da an ce malam wane ya ce. Shi yasa da zaka zo ƙauye, dama dama yanzu ƙauyuka, in ka zo ƙauyuka da mutum biyu na masu faɗa a jiya, hakimi da malami, hakimi da malami. Har gobe su ƙauyuka suna da wannan. Amma na kaga maluma ba su da mutunci da yawa daga idanun mutane. Na gani ya kamata maluma su imanta kawunan su, mu ma almajirai mu ji tsoron Allah, mu darajarta maluma. Saboda darajantar da mai ilimi darajantar da addini ne. Darajantar da ko addini, kaga tun ka darajantar da Ubangijinka, saboda fitira ce, hayya ce wadda Ubangijinka ya halicci mutane a kai. To kuma su waɗanda su ne wakilan Allah bisa ban ƙasa, su maluma masu karantar da mu su ne wakilan Allah bisa ban ƙasa. In ba mu mutunta su ba, mu darajanta su ba, zaka bai dace ba. Kuma wasu abubuwa na Bahaushe da ya ce idan bera na da sata, dodowa tana da wari ko? Idan an samu wasu daga cikin maluma sun lalace, to wallahi har da sanadiyan mu ne, har da sanadiyan mu ne. Ban ce ma duka ba, wasu dai in sun lalace da sanadiyan mu ne. Tunda da yawa in ma karantarwa ake yi, babu ruwan mutane da tallafa maluma.
In wa'azin abin da wa'azantar da al'umma ake, babu ruwansu da tallafa musu. In ma karantarwa ake, babu ruwansu da tallafa musu. Ba ruwansu malummansu sun ci ba su ci ba, ya suke cikin matsalar suke ba su, babu ruwansu. A ɗaya zaka ayi karatu a wace shi kenan, kuma gobe a haɗu, shi bi a haɗu, wani lokaci a haɗu, babu ruwansu da bincike wani halin malami yake. Kuma da yawa an san da yawa yi na suke yi, wasu ma ba su da aiki yi, wasu ba su da jari. Akwai ma cewa to su maluma ba su tasu yi sana'a, sana'a ba ta yi babu jari, ba ta yi babu jari. Kuma in malamai sun ka tashi sun ka kama kansu da sana'o'i, ka karatu kuma sai shi bacci, ko ba haka ba? To ya kamata a zan kwatantawa, a zan kwatantawa, a kimanta maluma, musamman irin waɗanda an ga sun tsaya suna karantar da al'umma. Wallahi irin zaka irin lattiza wanda wani sai ga ya tsaya cikin zaure ne, ya tsaya cikin zaure ne tun da sahibawa Allah hammare ce, shina ta karantar da ɗalibai, shina ta karantar suwa, shina ta karantar suwa. Aiki nan kenan karantar suwa, bai shiga kasuwa kasuwanci, bai da wata sana'a, amma sai dai mutane ta kwaso ilimi ta to su a ce ka ilimi sai malumawa ne, Allah ilimi sai malawa ne. In ka shekara bawa Allah na ba ganin shina yawo, shina cikin gida zaman ne shi. Allah to ka sai da yake ce ba ku san da yake ce. Kai ko dai bai karanta sheka, in dai ka ga ka ji an baka labari yana karantar da al'umma, mutum ne mai ƙoƙarin karantar da al'umma, ka zo ka tallafa mishi, zo a kai abinci gida ne a tallafa mai, sai shi daɗin karantar da al'umma. Allah sai kaga hatta cibba cibban ga da kun ga sarwa suna yi, rashin aiki ne, babu tallafi, babu aiki yi, sai ga kun zo sun taimako ƙarya. Wallahi hatta taron sunan nan ga su yi wasu rashin abu ne, sai ga bare shi zai shi sha garin bubu ta shi huska dai shi zamu shi ka ko shi ka bi tsaya mai inibi. In ka shekar cewa bid'a na ya ce kai da Allah ƙarfi gare ka malami. Kai duk wannan abubuwa rashin tallafi ne. Wallahi akwai abubuwan da ana tallafa wa maluma, wasu abubuwa ba yin su, ba yin su. Da gani wani sai ga shi ko rashin bai da hayyaka yadda zai cin bashi cikin karce har ya zama ana kuka da shi, kuma ta ɗau bashin ga ba wani abu na ba, bai ta kara karya ba wallahi. To kan bashin nan fa, kan bashin nan sai zan bai da kiwa cikin karce. To kuma duk wane ne lahi mu ne, saboda mu tallafa musu. To shi da Allah mu kiyaye, mu ji tsoron Allah wallahi, mu gyara, mu gyara. Dole tahiyar rayuwa ba ta sai da ilimi, sai da masu karantar da al'umma. In babu malumma cikin masu karantar da mu, wallahi muna cikin tabi'a, muna cikin hasara. Duk al'umma da bata da malumman da ke karantar da ita, bata da malumman da ke aza take saita ta daidai, wallahi wannan al'umma tana cikin tabi'a. Kuma duk ku bar gani a ce ayi maluma sai ƙasa kaza, duk maluma da kun gani sun samu daraja ƙasashen su, mutane su sun tallafa musu, har yau suke burga ku kuna ganin shawarsu. To ku kun wanci da naku, kun ɗauke su zero, ba wani abu ne ba. Eh, maluma sai su malam wane, sai ga mutum dan keta ma, sai ga mawadata wannan ya ɗebe zakka, malamin da a wata ƙasa yana da hali shi tura mai miliyan kinnai, amma malamin gari ne ya ɗauke shi ga 10 ga 20 shi bashi. Eh, ta ce mana ya ce ka ilimi sai su malawa ne, da ka gane su ka san kaza kaza ne. Duk wanda kaga sun gina al'umma suna sun gina su a gani. In kuma an ce maluma ta zuwa sana'a shikenan kuma sai ashe, ko ba haka ba, da ko da muna cewa da hawa mutum mai kwasai ta ko ba ta yi kuma. Allah sa mu gyara, Allah sa mu gyara. To shine Allah ya ce sa'a yayi muni. Allah ya ce sa'a masalan lil qaumil ladina kazzabu bi ayatina, yayi muni misalin an karanta shi kana kwana ne. Shi ne mun ce faƙasisil ƙasa ba mun karanta. Faƙasisil ƙasa, Allah ce ka kisanta musu wannan labari, la'allam ya tafakkaru, ya yi sai tuntuni su gano. Allah ya ce sa'a masalan lil qaumil ladina kazzabu bi ayatina, yayi muni misalin waɗannan suke karyata da ayoyin mu. Allah ya ce wa anfusahum kanu yazlimun, amma kawunan su ne suke zalunta. Duk masu karyata da ayoyin Allah kawunan su ne suka zalunta. Allah ya ce dan haka
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce man yudlilillahu, duk wanda Allah ya fatar da shi, fala hadiya lahu, ko Afwan, man yahdillahu, duk wanda Allah ya shirar da shi, fa huwa al-muhtadi, shine shiryayye. Allah ya shirar da mu. Allah ce wa man yudlil, wanda ko Allah ya batar, fa ulaika humul khasirun, wannan su ne khasararru. Allah ka kare mu. Na'am.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce wa laqad zara'ana li jahannama, tabbas haƙiƙa mun yi halitta domin wutar jahannama. Akwai wata halitta da mun kai, Allah ya ce domin wutar jahannama ne. Allah ya ce kuma ita wannan halitta kathiran min aljinni, da yawa daga cikin aljannu, wal insi, kamar ka ce shi ma wa kathiran min al insi, haka da yawa daga cikin mutane. Allah ya halicce su ne domin wutar jahannama. To za mu ga saboda me haka ne kawai an halicce su sai shiga wutar jahannama. Allah ta saboda lahum qulubun, suna da zuciyoyi, amma la yafqahuna biha, ba su fahimta gaskiya da zuciyoyin nasu. Zuciyoyin nasu babu Allah ciki, babu tunanin girma Allah ciki, babu tunanin ibada ga Allah ciki. Allah ya halicce su domin su bauta mishi, amma ba wannan tunanin tattare da su. Tunda sun shigo duniya sun kamanta menene sanadiyar halitta su da an kai. Irin waɗannan Allah ya ce ahsahu Allah wa rasuluhu, sun manta da Allah, sun ƙyale, sun manta da Allah ya halicce su domin ibada. Duniya kawai a gaba gare su, duniya kawai. To irin su ne Allah ya ce da yawa ya halicce su saboda wutar jahannam, saboda babu Allah tare da su. Allah ya ce walahum a'yunun, har kuma suna da idanu, amma la yubsiruna biha, ba su dubi da idanunsu. Ma'ana ga idanu amma ba su dubin gaskiya da idanunsu. Su dai abin da suke dibi abin da ya daidai da son ransu, abin da suke shawa. Da Allah yanzu ko daga cikin musulmi dai, daga cikin musulmi da Allah wanda gashi tun yana yaro ne har ya tsufa ba ruwa da Qur'ani Allah, bai taba dubin Qur'ani Allah ya karanta. Da Allah wannan wani irin ido ne na Allah. To balantana wanda kahirai ne su kahirai ne kwata-kwata, ba dibin gaskiya cikin zuciyarsu, sai abin da yake burga su, sai abin da suke so na duniya. Ka ga idanu, Allah ce la yubsiruna biha. Allah ce walahum adhanun, suna da kunne, suna da kunnaye, amma la yasma'una biha, ba su sauraron gaskiya da kunnensu, ba su sauraron Qur'ani, ba su sauraron magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kawai sai abin da yake burga su, sai waƙe-waƙe, sai shirme kawai, sai gigar, sai kwarmato, ba abin da suke sauraron alkhairi cikin kunnayensu. To da Allah ya wannan mutane da an sanya su huta ba ta dace da su ba, ita ce saboda zuciyar ba ta amfani ba. Kuma zuciya babban ni'ima ce. In kana son ka gano zuciya babban ni'ima ce, ka dibi mahaukaci. Ba yana da zuciya ba? Yana zuciya, amma saboda bai da tunani, bai da tunani a cikin zuciyarsa wanda zai gano girman Ubangiji. Ga zuciya amma bai da hankali, babu hankali. Kuma gashi yana da ido, yana shi, ko ba haka ba? Amma saboda abin da ke kan sako, ita zuciya ita ce ke kan sako, ita ce ke sanya mutum ya zan kammalalle, yana tunani har tunani ya kai ga ƙwaƙwalwa, ya gano girman Ubangiji, idanu su kalli gaskiya, baki ya furta. Shi yasa ita zuciya da an rasa ta gaske, shi ke na rasa mutum. Ita ce ke kan sako ta ko'ina, ita ke kan sako ta ko'ina. Ai shi yasa annabi ya siffanta ta, ya ce kowane ganga jiki akwai tsoka ciki. Idza salahat salaha al-jasad kullu, wa idza fasadat fasada al-jasad kullu. Annabi ya ce ala wa hiya al-qalbu. Ita ce Allah ya ce innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ita ce da ta lalace dukkanin mutum ya lalace, da ta lalace an babu mutum. To shine Allah ya ce suna da zuciyoyi ba su tunani da su, Suna da idanu ba su dubi gaskiya da su, suna da kunne ba su sauraron gaskiya da su. Sai Allah ce kai ulaika masu wannan siffa da an ka labarta muku, Allah ce kal an'ami, yana kasan dabbobin ni'ima, su ne an'ama ai ko kal an'am. Allah ce yana kasan dabbobin ni'ima. Kai sai Allah ce a bar hum adallu, sun yi ma dabbobin ni'ima. Dan me Allah ya misali dabbobin ni'ima? Ƙarshen dai wawanci dai, ƙarshen dai rashin tunani, ka kawo dabbar gida. Dan saboda da ya kawo ma dabba da ta gida da ta daji, wani hankali ta daji da ita san na gare ta. Yanzu misali sai ka zo garge awaki ka kama kamuwa kana yankewa, gama kamuwa kana yankewa suna gani, amma zo gargen barewa da Allah, ko ba haka ba? Yasa ba wuce cewa raƙumi da na gida ana lura mai kayan ci Allah wadan naka shi lalace. Kenan lalaci ne wannan ma. Lalaci na shi kenan ya sai tsaya a nuna mai wanga abubuwa. To shi yasa ne sai shi yasa maluma sun gano kenan dabba ta daji ta gida basira. Dan ta daji san na gare ta, tana da basira, tana da lura. Sai Allah shi yasa Allah ya siffanta su waɗanga yadda kace ya ce kal an'am, bai ce kal baha'im ba, ya ce kal an'ami, yadda ka san dabbobin ni'ima. To su dabbobin ni'ima duk tare da dolancin su, tare da rashin tunanin su, da rashin hankalin su, Allah ya ce kai adallu, bal hum adallu, wallahi sun yi dabbobin ni'ima bacewa. Dan saboda dan me Allah ya ce bal hum adallu, sun yi dabbobin ni'ima bacewa? Yanzu nan duk mai kiyo in ya zo cikin gida, akuya tana mai lale da zuwa, tunkiya tana mai lale da zuwa, sai ta yi kuka in ta gane shi, saboda me? Ta ga mai bata, ko ba haka ba? In iya shiga garge ya ga za ta suna ta yi, tana biya ta tana kuka, kenan ta san mai bata, ta darajar ta shiga shi ya shigo mai bata. To amma su Allah ya musu komi, amma ba ruwansu da Allah. Da Allah dabba ba ta yi hankali ba. To ne ta san mai bata, ta san mai bata, amma shi bai san mai bashi. Gashi da lafiya da komi, amma sai kuma zargin kanshi kai mai wahala ga duniya. Kaga kenan bai gode ba Allah da ya mishi ba. Babu godiya. Shi yasa Allah ce barhum adallu, sun yi dabbobi bacewa. Saboda dabba ta san mai bata, amma shi bai san Allah da ke bashi ba. Allah ya ce ulaika humul ghafilun, wannan su ne abin nan ghafilun, rabkanannu. In kana bin rabkanannu, su ne wanda ba ruwansu da Qur'anin Allah, su ne ba wanda ba ruwansu da addinin Allah. Shi yasa wallahi kullum muna maimaita musulmi mu yi godiya ga Allah, wallahi mu yi godiya ga Allah. Kadiba yanda Allah siffanta kahirai, yanda ka san dabbobi, har dabbobin masu hisu. To da Allah yanzu kai musulmi in ka komo ka siffanta da wannan siffa, ai kai kunya saboda Allah. Ya waɗanda Allah ya ce dabbobi sun hisu ka koma kamar su. Dan da inda tunaninka ya zai irin nasu, kana ɗauka addinin musulunci kamar wani ƙauyanci, kana ɗauka zuwa wajen wa'azi, sauraron addini, sauraron ƙur'ani kamar wani ƙauyanci, kamar kai ka wuce wannan. To ni ban manta da su makin. To da Allah zo mutum ne sai da irin wannan tunani. Wallahi wani irin zawwa gare da muke yi gashi mun ba ƙur'ani haɗin kai muna saurare, kuma babu inda ya hiye muna nan. Wallahi shi wani ganin shi ke kai akwai dai hankuri gare ku wallahi. Ya wannan zahiri ya hankuri wannan. Ya wannan. Kuma ni kaga nan Allah ya kunna kokolo ga tofar sosuwa ha. La ya fasa sosuwa. Wai ba sosuwa wai. Wai ba sosuwa. La hawla la quwwata illa billah. Allah ka kare mu. To Allah ya ce wala yakumul ghafiluna. Na'am.
ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna. Walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da sunaye kyawawa. Allah yana da sunaye kyawawa. Sunayen Allah. Allah ya ce ya kai bawan Allah, in ka tashi roƙon Allah fa da uhu biha, roƙe shi da su.
Ka roƙe shi da wannan sunaye. To wannan shi ake kira tawassuli. Kina Allah ya yarda mu yi tawassuli da sunayensa. In ka tashi ko da ka riƙi suna ɗaya daga cikin sunayen Allah, ka ce ya Azizu, ya Aziz, kaza nake so ya Allah, dan wannan sunan naka ya Allah, dan sunanka Al-Azizu, dan wannan sunan naka Al-Azizu, Allah kaza nake ji ma tsoro, Allah ka magance min kaza, Allah kaza ke damuwa ta, Allah ka magance min kaza, ya sunanka kaza, ɗaya daga cikin sunan Allah duka ambata. Ko in ilimi kake so, ya tawassuli da suna ne Al-Alimu, ya Alimu allimni, ya Alimu allimni ilman nafi'an, ya Allah sunanka mai ilimi, Allah ka ilmantar da ni ka bani ilimi amfani. Ko ya Razzaku urzuquni rizqan tayyiban halala, duk dai abin da zaka so roki Allah da sunan. Ke suna ɗaya daga cikin sunan Allah roki Allah da su. Ko sunayen in ka sani ɗari ba ɗai, ka sana cewa ɗari ba ɗai, to ba su kaɗai ba ne sunayen Allah, ba wani ɗai wanda ya yi sahi maka su. Hadisi annabi da ce Allah yana da suna ɗari ba ɗai, duk wanda ya kiyaye su, ba wai ya taƙaitu ba ne daga su ɗaya na ɗari ba ɗai. Yadda mun fahimta, ba wai annabi ya taƙaice bakin sunayen Allah ba ɗari ba ɗai. Dan ya zaka gano wannan? Shi kai ne annabi iya tashi roƙon Allah wani lokaci ya ce Allahumma inni ad'uka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'sartahu bi fi ilmi al-ghaibi indaka. Kaga annabi ma bai takaita su ba, ya ce ya Allah ina roƙonka bi kulli ismin huwa laka, da dukkanin wani suna wanda naka ne, sammata bihi nafsaka, wanda ka suna ma kanka, aw anzaltahu fi kitabi, ko ka sauka da shi cikin littafin ka, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da shi ga wani ɗaya daga cikin bayonka wanda ni ba sani ba, aw ista'sarta bi fi ilmi al-ghaibi inda, ko sunan da ka ɓoye shi daga cikin ilimin gaibin ka wanda ni ban san shi ba. To ga kenan sunayen Allah ba wanda ya sa adadin su. Wanda dai ka sani ka roki Allah da su, ka yi tawassali da su. In ka yi tawassali da sunan Allah babu laihi. In ka yi tawassali da aikin ka na ƙwallon Qur'ani ya karanta babu laihi. Dan ga annabi ya karantar da mu wasu bayan Allah mutu uku da sun ka taho, tahiya ta kama su, sai sun ga dare yayi ko ga hadari nan, bari su laɓe cikin wani kogo ga kakin hadarin ya abin nan ya ware su ci gaba da tahiya. Suna shiga wannan kogo sai Allah turo wani katon dutse ma holele ya liƙe bakin kogo, babu zancen fitowa. Sai guda daga cikinsu ya ce to ku sani ba abin da ke tseratar da ku cikin wannan halin da kuke sai aikin ku na ƙwarai. Ku roƙi Allah ku yi tawassuli da ayyukan ku na ƙwarai, Allah ya kawo muku mahita. To kowane sai roƙi Allah ya tawassuli da aikin shi, sai Allah ya ba su hayya sun kai to. Kenan shari'a ta yarda ka yi tawassuli da aikinka, ka yi tawassuli da sunayen Allah. Amma duk wanda ya ce ma ana tawassuli da annabi, ce ma ya kawo maka aya ko hadisi. Ba a tawassuli da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya yi kowa daraja, ba wanda ya kai gare shi, har ba a yi wanda ya kai gare shi ba, amma ba za ka yi tawassuli da shi ba. In kuma ka ce ana yi babu jayayya, sai ka kawo inda annabi ya ce a yi tawassuli da shi, kuma hadisi ingantacce. Amma tawassuli da aikin ƙwarai, in aiki ka aiki in ka so karanta Qur'ani ka ce ya Allah dan wannan sura na karanta Allah yana tawassuli da Allah kai min kaza. Yalla mun fahimta. Ka yi sadaka, ya Allah sadaka gadan ne Allah yana tawassuli da ita imin kaza. Allah sa mu gane. Duk wannan yi na suke a ce bi jahi maulana dan daraja annabi, ba wanda kai ga annabi daraja. Amma annabi da kai ne ya ce idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka roƙo roƙi Allah, in za ka neman taimako nemi taimakon Allah.
Allahu akbar.
Eh, kar ka ce dan Allah dan annabi. Kaga duk wannan yanzu in ka ce haka wanda bai san tauhidi ba sai ce kuma ji wai ba a cewa dan Allah dan annabi. Mu ga tun muna yara mun taso mun tarar da ita, babu malamin da taɓa inkari sai yanzu. Ba a cewa dan Allah dan annabi, sai dai ka ce dan Allah. In ka ce me ina hujja, sai annabi ya ce idza sa'alta fas'alillah. Annabi da kai ne ce in za ka roƙo Allah kawai ake roƙo. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Kai Qur'ani ma Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yalla mun fahimta, Allah kai dai muke bauta, kai dai muke neman taimakon ka. Kenan ana cewa ne dan Allah, amma ka san tare da cewa ba wanda kai da annabi daraja, amma babu inda kuma an ce ka gama da suna Allah da annabi dan Allah da annabi ko kuma dan daraja annabi. Annabi babu inda in akwai wannan ce ma akwai hekce shi kawo maka, kuma hadisi ingantacce.
Ka san tauhidi matsala gare shi. Duk wanda bai fahimci tauhidi ba, da yanda aka fara bayanin tauhidi kuma sai hankali ya tashi. Allah ya sa mu gane. To shi ne Allah ce fada'uhu biha, ku roki Allah da wannan sunayen nasa. Allah ya ce wa zaril ladina abinna yulhiduna fi asma'ihi, ka ƙyale waɗannan masu shishigi cikin sunaye na, inji Allah. Ka ƙyale waɗannan masu shishigi cikin sunayen Allah. Su wane? Su ne mushrikai. Kaga suna Allata, Al-Uzza, Almanata, allolinsu. Lata kaga daga suna Allah na sun ɗiba, Uzza daga suna Allah ne, Manata daga suna Allah ne. Da sun ka ce Lata suna Allah ne wa Allah, Allahu ya sun sa Allata. Uzza daga suna Al-Aziz ne, Al-Aziz. Manat shi ko daga Almannanu ne, Almannanu duk sunaye ne na Allah. Sai sun ka tsaga sun ka ba goma kansu. To shine Allah ya ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi, ƙyale waɗannan masu shishige cikin sunayen Allah, sai yake zauna ma kanu ya amalu, da sannan Allah zai sakanka musu abin da suke aikatawa. Na'am.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Allah ya ce wa mimman khalaqana, daga cikin al'ummomin da muka halicce su, Allah ko Allah ya ce ummatu, akwai al'umma da yahduna bil haqqi, tana shirar da al'umma akan gaskiya, wa bihi ya'dilu, kuma da wannan gaskiya take adalci. Ibn Kathir Allah shi mai rahama ya ce wannan ba shakka wannan al'umma Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Yace dan saboda Annabi ya ce la tazalu qa'ifatun min ummati zahirina ala al-haqqi la yadurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amrullahi wa hum ala dhalik. Yace Annabi ya ce wata al'umma ba za ta gushe ba, ko wata tawaga ba za ta gushe ba cikin al'umma tai suna masu tabbatuwa akan gaskiya. Duk wanda ya ƙaurace musu, duk wanda ya saba musu, wannan ƙauracewar da sun kai mai da saba mai da saba musu da an kai da ƙaurace musu da an kai, wannan ba abin da yake cutar da su, sai sun haɗu da Allah suna akan wannan aƙida. Kenan da a ce duk duniya su ƙaurace musu, su bar su, a ce su wani ƴan zahin kai ne, mu ba ruwan mu ba su, ba mu ba su, in dai suna akan gaskiya, suna akan tauhidi, ba ruwansu da kowa. In dai su riƙe gaskiyan nan, da duk mutane za su bar su, Annabi ce suna nan riƙe da gaskiya sai su haɗu da Allah. Kaga shi ta gaskiya riƙe ta ne ake yi. Kuma in kana riƙe da gaskiya sai ka samu makiya, sai ka samu wanda za su adawa da kai, sai ka yi ai mata annuti daban-daban. Wasu tsoka ma kai baka da imani, wasu tsoka ɗan zahin kai ne, wasu tsoka ɗan kaza ne. In dai ka sa abin da kake akai gaskiya ne, ka riƙe, sai ka haɗu da Allah. Wannan shine sifofin al'umma Annabi wanda ya bayani. Wannan suna na Annabi kuma suna nan tare da taimakon Allah. Allah zai taimakon su. Allah ka sa muna cikin su. Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين.
Allah ya ce amma wallazina kazzabu bi ayatina, wanda suke karyata da ayoyinmu, Allah ya ce sanastadrijuhum, za mu mustalala mai kamar sake babu sake, za mu kama su min haisu la ya'lamu, ta inda ba su sani ba. Mun san istidraji, talalar Ubangiji, wanda Annabi ya ce inna Allah la yumli lil zalim hatta idza akhadhahu lam yafluthu. Allah yana talala ga azzalumi. Mana kan bayan da mun kai baya, Allah na shimfiɗa ma mutum, suna shimfiɗa mai, yana ta ganin kamar Allah ya manta da shi, yana ta sheki ayati, yana ta sheki ayati, shi ko lokaci da an sanya mishi ya manta, ya manta da kamun Ubangiji, yana ta sheki ayati, sai Allah ya kama shi kai tsaye, bai da kwanan ceto. Sai Annabi ya misali ya ce kan mutum ne da ya daura dan dabba, kan misali kamar ka daura akuya ka sake cikin gona, yaggiyar tana gare ka, ka yi mata dogon yagiya, ka sake tana cikin gona, ka ga ruwan ta gara ma kai kawo take yi ko ta cinan ta cinan ta cinan ta cinan, kai ku ka ƙyale tana sai lokacin da kai ne kamun ta. Da Allah ka tashi kamun ta tana ma wuya, jawo yagiya kawai za ta yi, ko ba haka ba? To Annabi ta shine talalar Ubangiji, duk yanda bawa yake Allah ya bari ta shaki ayatai, ya manta da ya yi rashin lahiya, an jarabe da rashin lahiya, to yanzu Allah ya ba shi lahiya, ga wadata, ya manta da talauci, ga wadata, ga komai yana budewa.
Komai yana zuwa yanda yake so, yana cikin ayatai, ashe ta lalata bai sani. Talala Ubangiji kenan, Allah ka kare mu da wannan talala. Shi yasa Allah ya ce wa umli lahu, Allah ce talala nake musu, inna kaidi matin. Allah ce abin da nake shirya ma dan adam, abin da nake shirya, dubara nake shirya ma dan adam ta kama shi, kai Allah ce matin, ƙarfi gare ta, ba wanda ya kumcewa. Allah ta'ala Ubangiji ba wanda ya kumcewa. In Allah yana nan ya kama mutum lokaci kaza, saƙon ɗaya ba a ƙara an kama shi, ya manta sai a kama shi bai labari. Allah ka kare mu. Ayar ƙarshe.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
Wannan ayoyi ko mun sun fassara su ba su fassarwa saboda bayanin da ke gare su. Kenan mu yi hankuri har tafsirin dare insha Allah sai mu tashi akan wannan, saboda dukkan masu yaƙi guda ne. Kaga Allah ya ce awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna, kuma can gaba ya ce awalam yanzuru. Kaga duka abin dubi ne. Allah yana so mu yi dubi na basira cikin rayuwar annabi, mu gano cewa annabi babu hauka ta tare da shi, irin yadda mushrikai suke siffanta shi. Har yau abu nabi Allah ce mu yi dubi a cikin halittar sammai da ƙasai, kuma kai da ka yi dubi ya yi ajalinka ya kusa maka labari. Kana da ka ta gwamniya, ashe likafanin kama an so shi, ba ma ki malakul mota ya shigo gari. Dan adam bai da kwanan ceto, bai da labari sai ya ga mutuwa. Allah ya sa mu shirya mata kakin ta zo. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakanika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun karga mu, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makomin mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Mun musulmi da cikin halin kakanika, Allah ka mana doki. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da ke da lafiya, Allah ya ƙara mana kasance jari na bauta gare ka. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.